أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Al'umman Jam'iyyatul Hidaya, barkamu da daidai wanga lokaci, barkamu da Juma'a. Mun shigo mu gaida al'umman jam'iyya, khasatan malumman wanga jam'iyya, shugabannin jam'iyya, masu kula da tafiyan wanga jam'iyya. Allah ya saka ma kowanku da alkhairi. Wayansu kwanaki a lokacin da ya wuce, kowace ranar Juma'a haka mukan shigo mu karanto labarai na jam'iyya. Muka zo muka mai da shi sati biyu. Yanzu idan jama'a za ku lura, muka iya kai wata ko sama da haka ba mu shigo belle mu karanto labarai jam'iyya ba. Dalili shine tafiyan jam'iyya ne ya sake, saboda shi ba ma tare da wayansu labarai da za mu shigo mu sanar da jama'a. Dalili haka ne ba ka jin mu Juma'a da Juma'a. To duk da haka ne, da akwai lokaci da ya kamata kowane Juma'a mu shigo mu gaida malumma da sauran jama'a da ƙoƙarin da kowa ke yi. Da haka jama'a ku gafarce mu har nan zuwa gaba, insha Allah, Allah ya ba mu lokaci za ku same mu kamar yadda muka saba insha Allah. Farko gaisuwa na zuwa ga malumman wanga jam'iyya, Allah ya saka muku da alkhairi. Alhamdulillah, jam'iyya ta karu sosai da albarkacinku. Jam'iyya ta amfanu sosai da lokacin da kuke bata muna a cikin wanga jam'iyya. Da yawan an ilmantuwa da karatunku, haka kuwa da yawanmu yau da muka shigo wanga jam'iyya karanta Suratul Fatiha mafi yawan mu ma ya gaggare mu, amma yau alhamdulillah. Akwai wayanda aya ɗaya mukan dokan su sati ba mu iya mun karanta ta daidai ba, amma yau da gobe bai bar komi ba, wayannan mutane akan iya karantar da su sura a rana guda. Alhamdulillah, Allah ya sa albarka kuma Allah ya kara muna fasaha ne. Wayannan malumman da suka tafi da mu daga wannan lokaci zuwa wanga lokacin da muke magana, godiya muka shigo mu yi muku. Mun san kuna yi ne don Allah, kuma Allah ya saka muku. Mu ma mun gane muku, mun ga aikin da kuke yi, dole mu shigo mu yabe ku da aiki alkhairin da kuke yi. Malama mu Malama Zulfawo, Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya riƙa da ki. Mun gode, mun gode, mun gode. Akan haka za mu sanar da jama'a cewa kamar malaman mu Malama Zulfawo tana kan tafiya gobe, yau Juma'an gare za ta bar Ghana zuwa ƙasa Najeriya, a Kano za su je ta'aziyya. Allah ya ke su lafiya kuma ya dawo da su lafiya. Margaye Allah jikan dukansu. Idan aka je a isar da gaisuwan jam'iyya zuwa ga malaminmu shugaban Ahli Sunna wal Jama'a mai sunana Sheikh Abdul Wahab, Allah ya saka ma malam da alhairi da karatun da yake ba duniya. Mun gode, Allah ya ji kan margaye, Allah ya sa sun huta. Allah ke ku lafiya kuma ya dawo da ku lafiya. Idan malaman mu ta je wuri ta samu dama, insha Allah za mu yi ta jinta, in kuma ba haka ba dai to za ku kwan biyu da jinta har dai ta dawo insha Allah. Muna yi musu fatan alhairi, Allah sa su tafi a sa'a su dawo a sa'a. Sauran maluman mu, Malama Sauda, godiya nake yi, Allah ya saka miki da alhairi da yau da kullum da ƙoƙarin da ake yi da al'umma. Malama Aisha uwar tagwaye, mun kwan biyu, Allah ya saka miki da alkhairi, Ubangiji Allah ya biya ku da alkhairin da kuke yi. Malama Fatima uwata na gaisuwa, Allah ya saka miki da alkhairi. Malama Bilkis daga Najeriya, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah kar ya gajiyar da ku. Ummu Sa'id, Ummu Rufaida na gaisuwa, Allah ya saka ma dukan ku da alkhairi. Sannan ku da riko, jama'a suna nan suna ilmantuwa da lokacin ku. Al'umman jam'iyya, ku gaida wayannan malumman namu, Allah ya saka ma dukansu da alkhairi. Haka kuma ɓangaren maza wayanda ke ansa tambayoyinmu, malamina Malam Habib Lahi Kulbali daga kasan Italy, malam muna ce da ka Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya saka maka da alkhairi. Malam Bisama daga ƙasar Ghana, Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alhairi. Haka kuma Malam Hafiz daga Najeriya, Allah ya saka muku da alhairi. Akan haka, idan jama'a za ku lura, grupin da yake na tambaya, a fito a tambaya, an samu na tambaya wurin da muka za mu samu Malam Habib da Malam Hafiz da Malam Abdulsamad, wannan group ya cika. To dole ya kamata mu buɗe na sabo, saboda shi tun daga yau an samu wurin tambayoyi kuma za a buɗe na sabo. Saboda shi duk wanda zai ba da lamba daga yanzu zai samu kanta a cikin sabon insha Allah. Haka kuma na sanar da malumman mu insha Allah za mu buɗe sabon group na tambaya saboda gudan ya cika. Yasa da muka gan cewa kama idan da Telegram ga zai yi aiki da a tattara mu a cikin gida guda kawai. To amma jama'a ba su goyo baya wannan Telegram ba, saboda shi za mu yi ta hankuri da WhatsApp haka kadan kadan. To bayan haka za mu ɗauki wanga dama kuma mu gaida wakilanmu a ƙasashe daban-daban. Allah ya saka musu da alkhairi. Banda wakilai, al'umman wanga jam'iyya da ƙoƙarin da suke yi. Mutan Makka daga farko wakiliyanmu Ummu Muhammad da duk mazaunan Makka, mun gode muku. Alkhairin da kuka yi a cikin wanga jam'iyya muka tafi muka zo da shi a yau, kowan mu na nan yana hutawa. Allah sai zan muka huta muka kare za mu dawo mu yi abin da ya fi abin da muka gabatar. Da a can wanga jam'iyya kowane sati she mun shigo mu ce wane kaza ta ba kaza, wane kaza ta ba kaza, wane kaza ta taimaka ga malumma, wane kaza ta taimaka ga. To yanzu duka yayi sanyi, ba wuri ku ba ne, tafiya ni duniya duka ni abubuwa ya zo ya kawo muna wannan. Muna roƙon Allah ya dawo muna da wadatar nan da da ya ba mu dama muke wayan ga aika na alhairi. Aika alhairi kuma da muka yi Allah kar ya rusar da shi. Ranar da za mu haɗu da Allah ya nuna muna su haka insha Allah. Saboda shi daga Ummu Muhammad Makka da mazaunan Makka duka muna ce da ku jazakumullahu khairan. Allah ya saka muku da alhairi. Mutan Madina tun daga farko Ummu Yunus da mazaunan Madina muna ce muku Allah ya saka muku da alhairi. Da hidiman da kuka yi a cikin tafiyan wanga jami'a, da taimakon da kuka ba da a cikin wanga jami'a, khasatan a wurin taimaka ga malumman ga masu tafiya da mu. Mun gode, Allah ya saka muku da alhairi. Mutan Ta'if tun daga farko Hajiya Halima zuwa sauran mazaunan Ta'if, Allah ya saka ma dukan ku da alhairi. Godiya nake yi, Allah ya saka muku da alhairi. Mutan Riyadh, Aisha Yola da mazaunan Riyadh dukkan muna godiya, muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi, jazakumullahu khairan. Mutan Jidda, Hajiya Zainab da mazaunan Jidda dukkan ku muna gaida ku. Kai hasatan ma duk jaziratul Arab duka jama'a mun gode, mun gode, mun gode. Wallahi kun kafa jam'iyya wanda yake idan za mu zauna nan mu karanto ayyukan da jam'iyyan ga muka aikata ba don fariya ba, don ya sa mu iya mu ci gaba mu aikata ire-irensu, ba za mu iya ba. Kun gina masallaci, kun gina rijiyoyi tun daga ɗaya yau mun wuce sama da 70. Makarantu an gina, gidan marayu ana nan ana gina, kun taimaka masu rashin lafiya, an kai mutane likita, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, har zuwa ga yau gan da wuri ya yi sanyi. Allah ya dawo muna da tafiyan nan namu na da kamar yadda muka san shi. Godiya nake, Allah saka ma dukanku da alhairi. Masu fito dare da rana a cikin tafiyan wanga jam'iyya, batire yau a cika man da sauransu, mun gode, Allah saka ma dukanku da alhairi. Jama'a, ba ni da abin da ya fito da ni a yau fashe kawai in fito in gaida al'umman wanga jam'iyya da ƙoƙarin da kuka yi a cikin wanga tafiyan jam'iyya. Yau muka zo muka kai ba ma samun shi kamar da, amma mun gode ayyukan da muka gabatar, Allah kar ya mai da shi banza. Ubangiji Allah ya sa aiki ce na karbebe, dukan mu kuma za mu ci amfani sa nan duniya da lahira. Amma ku sani fa, wannan ayyuka na gine-ginen masallatu da rijiyoyi ana nan ana aikata saboda alkhairin da muka suka. Akwai wayansu sun karɓi aikin hannunmu, shine mutanen Turkawa, kowace rana suna ba da taimako a hannunmu mu ci gaba da ayyuka.
Dalili, saboda abin da kuka yi suka gani shine suke yin nan. Da hakan na ba ku busara cewa kaman tun da dai mu ne, ku ne kuka suka wanga alhairi, to kowace aiki da za su yi mu ma muna da namu kason lada a ciki. Alhamdulillah, mun suka aiki na alhairi. Shekaran jiya mun turo wayansu masallatai da muka je muka buɗe, akwai wayansu kuma ana nan ana aiki. Idan aka kare mun turo rijiyoyi sama da biyu ko uku ana nan ana ginawa. Alhamdulillah, tafiya yana nan yana zuwa gaba. Gidanmu na marayu kuma muna nan muna kai, insha Allah nan zuwa gaba za mu ci gaba da aikinsa. Al'umman jam'iyya, godiya nake yin, Allah saka ma dukanku da alhairi. Akwai wata bauya Allah ta turo mana kuɗi a cikin kantinmu kusan naira 30,000, wata kuma ta turo haka. Dukansu muna ce da ku Allah saka muku da alhairi. Wurin da kuka bukaci a sa kuɗaɗen, insha Allah za ka yi. Duk wanda kika ba da kobo, wanda ya ba da kobo daga ko ina, mun samu labari, Allah saka muku da alhairi. Wata bauya Allah kuma da kasan Holland ita ma ta taimaka, wani kuma daga kasan Belgium ita ma ta taimaka. Dukkan su kuɗaɗen ya shiga hannun jam'iyya insha Allah. Yau ranar gaisuwa ce, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Mai karanto muku wanga gaisuwa shine sakataren jam'iyya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.